To jama'a, barkanku da yau. A labarunmu ne za ku cewa ƙungiyar 'yan jarida za ta yi yunƙurin hukunta Hadiza Gabon akan saka Rakiya Musa kuka da ta yi. Jaruman nan ta cikin masana'antar Kannywood wadda Hadiza Gabon ta saka ta kuka yayin tattaunawa da ita game da harkar soyayya. To a cikin wani labarin za ku cewa yanzu haka Rakiya Musa ta bayyana ƙudurinta akan ci gaba da dawwama jiran wanda take so a rayuwanta. Da wani labari da wasu labaruka za a ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Idan za ku iya tunawa, a watan da ya gabata Hadiza Gabon ta yi tattaunawa da Rakiya Musa, jaruman nan ta masana'antar Kannywood mai amfani da waƙoƙin soyayya tana yin bidiyon su tare da jaruminta Hamisu Breaker. Rakiya Musa dai ta zubar da hawaye yayin tattaunawar ta da Hadiza Gabon, wanda wannan ne yasa ƙungiyar da ke kula da aikin jarida ta ce wajibi ne ta hukunta Hadiza Gabon, kasancewa Hadiza Gabon ta saba ma dokokin aikin jarida, domin kuwa a cikin tsarin doka aikin jarida ba za ka saka kowa kuka ba a yayin tattaunawa da shi. Yanzu haka dai Hadiza Gabon din ana cikin tattaunawa ta yadda za a kai ƙarshe akan tuhume-tuhumen da aka yi mata, inda za a gurfanar da ita a gaban uwar ƙungiyar, sa'annan daga bisani a yi mata tara ta biya, a kuma ɗaura mata hukuncin da ya dace da wannan lamarin. Rakiya Musa ce dai ta yi kuka daidai lokacin da Hadiza Gabon ke tattaunawa da ita, kasancewa Hadiza Gabon ta yi mata tambayoyi masu sosa rai dangane da soyayya, wanda shine ya cilasta Rakiya Musa ta zubar da hawaye a yayin tattaunawar. Wannan tattaunawa dai ta Rakiya Musa ta haɓaka, ma'ana ta tayar da hankali ga ma'abutan soyayya, wanda duk waɗannan abubuwan sun saba ma dokar aikin jarida. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa Rakiya Musa ta ƙara jaddada ƙudurinta na jiran wanda take so, domin kuwa bayan tattaunawa ta da Hadiza Gabon, maza ne da dama suka fito suna neman aurenta, inda ta tabbatar musu cewa ita ba za ta yi aure ba har sai zuwa lokacin da wanda take jira ya zo, wanda ta yi bayanin tana son sa, kuma ta ce ba za ta taɓa daina son sa ba. Asali ma Rakiya Musa ta ce ba za ta warke akan son sa ba. Yanzu haka dai 'yan masana'antar Kannywood da dama sun tsunduma akan soyayya, kamar irin su Maryam Yahaya da ita kanta Hadiza Gabon da Momee Gombe. Dukkaninsu sun nuna ƙarara suna son samarin da suke tare da su, wanda suke wa ƙudurin aure. Duk da yake an yi ta ganin su ma'abuta fim ko kuma 'yan Kannywood ɗin to sun ɗauko soyayya aure, daga bisani kuma sai a ga auren bai yiwu ba. Amma dai wannan karo Maryam Yahaya da Hadiza Gabon da kuma Momee Gombe ana kyautata zaton cewa dukkaninsu za su yi aure. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Da yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.